Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. A yanzu masu sauraro, idan ba su mance ba, muna cikin littafin nan mai suna Hidaya, wanda Khalisat Haidar ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana comment, ku liking, ku mana sharing. Hidaya kashi na 68. Hidaya na ɓangaren step mom ɗinta da su Farida, an gama mata gyaran jiki na ranar. Wani kyau na musamman ta skin ɗinta, sai glowing da sheƙi yake, kana ganin ta kaga amarya. Amaryan ma gata, tunda ta ji an kawo kayanta take kukan da bata san dalilinsa ba. Babu irin lallashin da Farida da su Zainab ba su yi mata ba, amma kamar suna daɗa tunzura ta. Step mom ɗinta ta ja ta zuwa bedroom ɗinta, tana mata wani kallo, ta ce, "Wane iskanci ne wannan kuma, Hidaya? Kukan me haka kike yi ma mutane kamar wacce aka doka? Kin san idan ɓangaren amminki kike sai ta ɓata miki rai ko?" Ta fashe da kuka sosai ta ce, "Anti, wai ni dai gaba na faɗuwa yake, wallahi tsoro nake ji." Mom Islam ta zauna gefenta, cikin kwantar da murya ta ce, "To, ki yi ta addu'a, babu abin da zai faru, my daughter. Kowace amarya kan ji hakan, ki kwantar da hankalinki, kin ji ko?" Hidaya ta gyaɗa mata kai da ƙyar, hawaye na sauka idanta. Mom Islam ta ce, "Kun yi magana da Khalil ɗin?" Hidaya ta girgiza mata kai. Mom Islam ta ce, "To, ina wayar taki?" Cikin sanyin murya Hidaya ta ce, "Yana can ɗaki na." Mom Islam ta ce, "Bari Farida ta ko Rabi'a su ɗauko miki, ƙila ma ya kira ki." Daga haka ta juya ta fita. Hidaya ta koma ta kwanta, hawaye na sauka idanta a hankali. Ba a ɗauki lokaci ba Farida ta kawo mata wayar. Ta amsa, Farida ta fita ɗakin. Miss call ɗin Khalil ɗaya ta gani, sai na Shirem ɗaya. A hankali ta yi dialing number Khalil. Yana fara ringing ya katse, sai gashi ya kira ta. Cikin sanyin murya ta amsa sallama da ya yi mata, ta ce, "Ina wuni?" Cikin cool voice ɗinsa ya ce, "Alhamdulillah, Hidaya, how are you?" A hankali ta ce, "I'm fine." Ya ce, "No, no, your voice is not. Ko kuka kika yi?" Ta turo baki ta ce, "Mm." Ya ce, "Why, why?" Miƙewa zaune ta yi tana goge idonta ta ce, "I'm just afraid." Sai kuma ta sakar masa kuka. Ya ɗan yi shiru kafin ya ce, "Afraid of what, Hidaya?" Cikin rawar murya ta ce, "Ni ma ban sani ba." Ya ce, "To, ki yi addu'a." Tana hawaye ta ce, "Ina yi." Ya ce, "Please, ki kwantar da hankalinki. Don't stress yourself much." Ta gyaɗa masa kai kamar yana ganin ta. Ya ce, "Kina cin abinci?" Ta ce, "Bana iya ci." Ya ce, "A'a, ki dinga ci, kina son ki ƙara ramewa ne? You are making me feel sick also." Ta girgiza masa kai, bata iya ta ce komai ba. Ya ce, "Tell Farida to get you something to eat now. Idan kin gama ci sai ki kira ni yanzu." Cikin sanyin murya ta ce, "To." Daga haka ta katse wayar ta ajiye, miƙewa ta yi ta nufi ƙofa ta buɗe tana kallon su. Farida da ke falon Mom Islam ta ce, "I want a cup of tea, please." Murmushi kawai Mom Islam ta yi. Farida ta miƙe ta ce, "Okay, dear." Daga haka ta miƙe ta fita daga falon. Hidaya ta koma ɗakinta ta zauna, ɗaukar wayarta ta yi ta shiga kiran Shirim da ya yi mata miss call. Har ya gama ringing bai ɗauka ba, ta ajiye wayar. Farida ta shigo ɗakin da cup of tea and pepper soup ta ajiye mata. Sakkowa Hidayan ta yi ƙasa a hankali ta ce, "Thank you." Murmushi Farida ta yi mata ta ce, "You are welcome, Aunty Hidaya." Hidaya ta wani haɗa rai. Ta wani haɗa rai da sauri Farida ta juya ta fita ɗakin tana dariya. Hidaya ta ɗau shayin ta fara sha a hankali. Pepper soup ɗin bata wani ci da yawa ba. Ta rufe, sannan ta tafi ban ɗakin antinta ta wanke bakinta ta fito. Ɗaukar wayar ta yi ta shiga kiran Khalil, katsewa yayi ya kira ta, ta ɗaga ta kai kunni. Ya ce, "Har kin ci abinci?" Ta gyaɗa masa kai ta ce, "Mm." Ya ce, "A'a, ban yarda ba." Ta ce, "Wallahi na sha shayi with pepper soup now." Ya ce, "Good dear, how are you feeling now?" Cikin sanyin murya ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Now tell me, what is making you afraid or disturbing?" Shiru ta yi. Ya ce, "Talk to me, dear, feel free." A hankali ta ce, "At that I'm getting married." Murmushi ya ɗan ya ce, "And what is making you afraid because you are getting married?" Ta ɗan yi shiru kafin ta ce, Ni ma dai nan ban sani ba." Ya yi ƙasa da murya ce, "In dai kina so na, you need not to be afraid. I am not a beast." "Oh, I am." Ta sauke idonta kamar yana ganin ta, bata ce komai ba. Ya ce, "Talk to me." A hankali ta ce, "Ba za ka dinga bani tsoro ba.
Sauraron ta yake da mamaki, can ya ce, "Wani irin tsoro?" Ta ce, "Ni ma ban sani ba." Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ba zan baki tsoro ba, wife." Sun daɗe sosai suna magana da Khalil har kusan la'asar. A daidai lokacin kuma friends ɗin mami da sisters ɗinta da su Hajiya Zuwaira da step mom ɗin su dai suka iso daga Kaduna da boxes set shidda cike da kaya. A hankali Hidaya ke sakowa stairs zuwa sitting room ɗin su, hijab ne har ƙasa jikinta. Ta ƙaraso cikin falon da ya cika da sanyin AC, ƙamshin turaren da ya gauraye kowane angle ɗin falon ne ya sa ta ɗaga kai suka haɗa ido da ita. Ya sauke idonsa, ta zauna saman kujerar tana kallon sa. Cikin sanyin murya ta ce, "Good evening." Ya ɗan kalle ta ya ce, "Evening, how are you?" Ta ce, "Alhamdulillah." Ya cire facing cap ɗin cover flat ɗin da ke kansa ya ce, "Ya preparation?" Ta ce, "Alhamdulillah." Ya gyaɗa kai bai ce komai ba. Ta ce, "Ya ƙarin haƙuri?" Ya ce, "Mun gode Allah." Shiru ne ya biyo baya. Ta miƙe za ta tafi kicin, ya ce, "No, don't bring anything, I am okay. Sit, let's talk." Ba musu ta dawo ta zauna tana kallon sa. Banda glowing da kanshi babu abin da take Banda glowing da kamshi babu abin da take yi. Haskenta ya ƙaru sosai, ta dawo kamar Balarabiya. Yana kallon ta ya ce, "Just come to wish you happy married life in advance. After that sai ki faɗi ko da wani abu da kike buƙata. Ba zan samu ɗaurin aurenki ba because I will be leaving for Lagos today insha Allah. Daga can kuma zan wuce UK for few weeks." Da damuwa ta ce, "Me za ka yi a UK, ya Shirin?" Ya ce, "Course." A hankali ta ce, "Allah ya kai ka lafiya." Ya ce, "Amin. Let me what you want, Hidaya." Ta sauke idon ta ƙasa ta ce, "Bana buƙatar komai. Kawai addu'ar ka." Ya ce, "Alright, insha Allah." Bata kuma cewa komai ba. Ya kalli agogon da ke nuna ƙarfe 5 da some minutes ya ce, "I will be leaving now. My flight is 8 p.m." A hankali ta ce, "But ina son in yi maka wata tambaya, Shirin." Yana kallon ta ya ce, "I'm all eyes." Cikin sanyin murya ta ce, "You are actually nice. Why don't you feel free with everyone a daina misperceiving ɗinka?" Murmushi ya yi ce, "What are you insinuating?" Ta ce, "Na san ka fahimce ni." Ya ce, "It is nature, Hidaya. Let me give you this short story." Shiru ta tana sauraron sa. Ya ce, "Few years back, lokacin ina aiki a hospital ɗin baffana, akwai wata nurse by name Hamida a hospital ɗin. She was 19 then, just as pretty as you. I had feelings for her, but because of her personality, most especially her being religious and calm, but because of my so-called nature, I could not approach her. I don't know why I act that way also. I act that way. Also, I made so many attempts but failing approaching her. Kowa a asibitin ya san abin da ya kai ni, kawai nake yi in bar wajen. Har ita magana bai taɓa haɗa mu ba sai na aiki. Shi ma briefly. A sauran 2 weeks ta bar clinic ɗin. I could not hold it any longer. Nan na yi iyakar ƙoƙarin fara mata magana because I was dying in silent with her love. Kamar dai yanda kika ga na fara maki magana months back." Hidaya ta ɗaga kai tana kallon sa, murmushi ya sakar mata ya ci gaba da abin da yake cewa. "A nan kuma nake tambayar Hamida, when will she get married? Ta ce min yau sati ɗaya kenan da aka sa mata rana. Abin da ya sa kenan za ta bar asibitin. From what I noticed, ba ta son wanda za a aura mata because she was in tears, and that was how I lose Hamida. Har ta tafi kuma ba ta taɓa sanin I have feeling for her ba. A lokacin you were just 14 a gidanmu." Shiru Shirem yana kallon ta. Hidaya ta ce, "You said kamar yadda ka fara min magana month back. Do you have any intention that made you start talking to me ne dama?" Kallon ta kawai Shirim yake, ko kifta babu ta sunkuyar da kanta saboda haka. Jin bai ce komai ba, a hankali ta ɗago kai ta ce, "Okay, I'm sorry for the question." Ya girgiza mata kai ya ce, "You need not to be." "Yes, Hidaya, I had intention. Feeling free with you by all means." Ta ce, "What is your intention?" Ya jinginar da kansa a hankali jikin kujerar, murya can ƙasa ya ce, "I just repeated my first mistake. I have made two same mistakes." Hidaya na kallon sa ta girgiza kai ta ce, "Ban fahimta ba." Shiru yana kallon ta, ta ce, "Ka fahimtar da ni."
Ya yi murmushin ƙarfin hali kafin ya magana aka kwankwasa ƙofar shigowa falon. A tare suka kalli ƙofar, Farida ce ta shigo falon. Da sallama gaida Shirim ta bayan ta yi masa kallo ɗaya ya amsa with smile. Ta kalli Hidaya ta ce, "Anti na ta neman ki, Hidaya." Hidaya ta ce, "To, gani nan zuwa." Juya Faridan ta yi ta bar falon. Shirim ya ɗau facing cap ɗinsa ya saka, sannan ya miƙe ce, "I have kept you here for so long. Ki shiga ciki." Miƙewa ta tana kallon sa, bai yarda ya kalle ta ba ya ce, "As I have said earlier, I wish you a happy married life in advance, Lil sis. Allah ya baku zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba." Bata ce masa komai ba, ya nufi ƙofa ta bisa da kallo har ya fita. A hankali ta juya ta bar falon tana tafiya a hankali ta koma
ɓangaren step up ɗinta ta hanyar ta da ba za ta haɗu da mutane ba, don gidan cike yake da mutane. Ɗaki ta tadda Mom Islam tsaye, alamar ita take jira. Mom Islam ta haɗe ranta ganin ta cike da faɗa ce, "Wai kina da hankali ma kuwa, Hidaya? What is wrong with you? Gobe ɗaurin aurenki, zaki tafi ki zauna da wani for the past 30 minutes yanzu? Da ban aika ki taho ba, dama baki da niyyar tahowa kenan. Me ke damun ki haka kamar mara ilimi?" Sunkuyar da kai Hidayan ta yi, bata ce komai ba. Mom Islam ta ce, "To, ya daga yanzu har zuwa gobe za a kai ki ɗakin ki, ba za ki sake fita gun wani ba." Shi Shirem ɗin kuma sai ya sa maki ido kamar bai san abin da ya kamata ba. Me da me ma yake ce maki har na minti 30 ɗin? A hankali Hidaya ta ce, "A'a, kawai nasiha yake min, anti, that is all." Mom Islam ta ce, "To, Allah ya sa kin ɗauka. Ga farfesu can an kawo maki, ki ɗauka ki cinye tas kafin in dawo. Ga wani ruwan wankan na yamma can na haɗa maki." Daga haka Mom Islam ta fita daga ɗakin ta kulle ƙofar. Hidaya ta cire hijab ɗinta ta linke ta ajiye, a hankali ta nufi gun da bowl ɗin ke ajiye. Ta zauna saman kafet mai taushi. Ta buɗe tana kallon naman kazar da ke ta ƙamshi da tururi. Da ƙyar ta iya cin yanka biyu a ciki ta rufe tana taɓa baki. Wayarta da ke gaban mirror ɗin step mom ɗinta ne ta ji ya fara ringing, ta miƙe ta isa gaban mirror ɗin. Tana kallon sunan gaban screen ɗin sosai, jikinta ya sanyi don tun ɗazu yake ta kiranta. Ta ɗauka ta koma gefen gadon ta zauna, ta ɗaga ta kai kunnenta. Amsa sallamar sai ta cikin sanyin murya ya ce, "Good evening." Ya ce, "Evening, dear, na ina kika shiga?" Ta ce, "Kitso aka yi min. I just come in yanzu na ga kiran. Ka yi haƙuri." Ya yi ƙasa da murya ya ce, "But ba na son kitso fa, dear." Ta buɗe ido sosai ta ce, Da gaske?" Ya ce, "Eh." Dan murmushi ta ce, "To, in kwance kenan?" Ya ce, "A'a, wahala za ki sha, ki bari gobe sai in kwance miki da daddare." Ta ce, A'a, Farida da Surabi za su taya ni kwancewa anjima." Ya ce, "No, leave it. I will lose it myself all alone." A hankali ta ce, "To shikenan." Ya ce, "Hope kin ci abinci da yau?" Ta ce, "Eh, na ci ɗazu." Ya ce, "Alright. Farida ta ce min kina tunani da yawa, tunani me kike yi?" Ware ido ta ce, "That is not true." Ya yi murmushi a hankali ya ce, Now tell me, how do you want our married life to be, Hidaya?" "Duk yanda kike so haka za a yi." Shiru ta jin abin da ya ce. Cikin cool voice ɗinsa ya ce, "Kin yi shiru, dear." Ta sauke idanunta kamar yana ganin ta. Murya can ƙasa ta ce, "I just want you to be caring and understanding." Sai kuma ce shiru. Ya ce, "You list them. Abin da kike so da wanda baki so a gidan aurenmu duk ki gaya min yanzu." A hankali ta ce, "Ina son ka yi haƙuri da flaws ɗina da kuma da wani kowane iri ne. I want you to be considerate toward me. Idan na yi maka laifi, ka dinga considering ɗina." Hawaye ne ya kawo idon ta ce shiru. Ya ce, "Ina jinki." Ta share idonta ta ce, "Ka taya ni son abin da nake so, ka ƙi abin da nake ƙi ko me shi." Ya ce, "Like?" Ta ce, "Da akwai abubuwa da yawa da bana so ai." Ya yi murmushi ya ce, "To na ji. Baki tambaye ni kids nawa nake so ba ba." Ta turo baki kamar ya ga abin da ta yi, murmushi ya ce, "Oh, just two are okay." Zaro ido ta yi ta ce, "Two kuma?" Ya ce, "Yes, if they are two be boys, insha Allah, Ahmad and Usman." Shiru ta yi. Ya ce, "It's not it?" Ta ce, To har da Aliyu, ni ina son sunan." Ya ce, "Really?" Ta ce, "Eh." Murmushi ya ce, "To shikenan, sai ki haifi uku, duk da biyu kawai nake so dai." Murmushi ita ma ta yi, bata ce masa komai ba. Murya ta ƙasa ya ce, "I love you, Hidaya." Ta sauke idon ta ƙasa cikin sanyin murya ta ce, "I love you more." Shiru ya yana jin kalmar nata har ransa. A hankali ta ce, "Kilan me yi min turare na jira na."
Yanzu. Ya ce, "Turaren me?" Ta ce, "Nothing." Ya yi murmushi ya ce, "Ok, zan kira ki after isha'i." Ta ce, "Ok, bye." Katse wayar ta ta miƙe ta sa hijab ɗinta, tana kallon bowl ɗin naman da stepmom ɗinta ta bata. Da za ta samu inda za ta zubar, zubarwa kawai za ta yi don ba za ta iya ci ba. Fita ta yi ɗakin ta nufi inda mai yi mata gyaran jiki take. Baƙi ne daga garuruwa daban-daban cike a kowane ɓangare na gidan. Jikin Hidaya ya sanyi sanin they are all here to witness her wedding. Fatiha tomorrow Friday idan Allah ya amince. Hidaya na wani ɓangaren daban na gidan wajajen ƙarfe 9 da su Farida da Rabi'a sun kusa su 15 a babban ɗakin. Ita dai su Rabi'a da Farida kaɗai ta sani, sai sisters ɗin Sudais. Sauran duk 'ya'yan abokan abbanta ne da Aminta. Hidaya na kallon Farida da ke kwance ta ce, "Farida, please can you call Yashram with your phone? He said he is leaving for Lagos. Kin ji? Ki ji ko ya isa lafiya." Farida ta ce, "Oh, Lagos ya wuce, ba zai samu ɗaurin auren ba kenan gobe." Hidaya ta ce, "Eh, ki kira sa ki ji ko ya tafi." Farida ta ce, "Ke ki kira sa mana." Hidaya ta ce, "To ai bai kamata in kira sa ba." Dariya sosai Farida ta yi ta ce, "To ai kya bari a ɗaura auren ko? Yanzu babu igiyar kowa akan ki, balle ki ce bai kamata ba." Hidaya ta ce, "Ko?" Farida ta ce, "Yes, daga gobe ne idan Allah ya yarda." Hidaya ta jawo wayarta a hankali ta shiga duba lambar Shirem. Dialing ta ya fara ringing, yana fara ringing ta miƙe ta shiga wani ɗakin daban. Katsewa ya kira ta daga ta ɗaga ta kai kunne haɗe da sallama ta ce, "Ya hanya?" Ya ce, "Alhamdulillah, we just landed." Ta ce, "Ok, Allah ya huci gajiya." Ya ce, "Amin, na gode." Ta ce, "Da safe." Ya ce, "Ok, but I forgot ban maki nasiha ba, duk da na san an maki tun kafin goban. Let me just and add this." Shiru Hidayan ta yi tana sauraron sa. A hankali ce, "Duk rintsi, duk tsanani, kada ki bar friends su ja ra'ayinki a rayuwa. Sannan ki saka a ranki babu mai taimako sai Allah. I am not talking of today, tomorrow, next year or even 5 years to come. I am talking to forever." Hidaya dai ta yi shiru. Cikin sanyin murya Shirin ya ce, "For 33 years da na san mahaifiyata, bata yarda da kowa ba sai Allah. Mahaifiyata mace ce mai yawan ibada, azkar ɗin safe da na yamma da karatun Alƙur'ani ba su taɓa wuce ta a rana. Sannan ita ɗin mai yawan sadaka ce, ko kaka tana yabanta ta wannan fannin. Mu'amalar da ta mutane was very good, bata da abokin faɗa a iya saninta, but all of a sudden ƙawaye suka ja ra'ayinta akan abin da bai kai ya kawo ba." Kasa ci gaba Shirin ya yi, lokaci ɗaya zuciyarsa ya rauni. By few seconds ya yi gathering courage ya ce, "It is so sad. Bayan duk wannan abubuwan da na lissafo na halayenta, ta rasu tana saɓon Ubangiji, ta rasu tana shirka, all because of just a little girl wacce za ta yi jika da ita. Kin ga dai Allah babu ruwansa ko? Sai ka ga mutum na sabo farkonsa, amma daga ƙarshe kuma ya shirye sa. Wani kuma za ka ga ya yi ta abubuwan alkhairi, amma rashin rabo zai sa ya ɓata ayyukansa a ƙarshe. Abin da ya faru da mahaifiyata kenan. I am so sad about this. Ina kuma yi mata fatan samun rahama wajen Allah. Ina fatan Allah ya dubi ayyukanta na baya ya gafarta mata." Hawaye shiga sauka a idon Hidaya, lokaci ɗaya jikinta ya sanyi. Cikin rawan murya ta ce, "And all this happened because of me. Da ban shigo rayuwarku ba, your mom will hold on to her strong fast. I causing everything." Ta fashe da kuka sosai. Shirin da ke sauraren ta ya limshe ido. A hankali ya ce, "You causing nothing, Hidaya, haka kaddara ta yake. Allah Ubangiji ya gafarta mata ya sa mu cika da imani. Ina neman alfarma, duk lokacin da kika yi sallah ki dinga sa ta addu'arki. Allah ya yafe mata." Hidaya ta gyaɗa masa kai, hawaye na ci gaba da sauka idan ta. Cikin sanyin murya ta ce, "Insha Allah." Ya ce, "My point in here is that duk tsanani, duk rintsi, kada ki bari ƙawaye su canza ki, kada ki raunata imaninki saboda su. You just keep it at the back of your mind that komai yayi tsanani a rayuwa maganin sa Allah. Yanzu da mom ta haƙura ta riƙe ki saboda maraici ki duka da bata da ba duk da bata so, sai ki ga saboda haka sai Allah ya dube ta cikin lokaci kalilan iyayenki za su bayyana, maybe in just few months time. Amma saboda nuna da ta yi za ta ja da Allah, shi yasa duk abubuwan nan suka faru. Ba a kuma ga iyayenkin ba sai bayan shekara 5, sannan ta dalilin ki aka yi mata kishiya."
Hidaya ta kasa ce masa komai. Ya ce, "Abu na biyu kuma in life, Hidaya, ki zama mai taimako da riƙon amana, ki zama mai pure heart. I will not go deep into this. Kawai zan baki misali ɗaya zuwa biyu. Taimakon mami da riƙon amana da ta yi miki yasa tun a nan duniya ta ga reward ɗinta, because ɗanta da aka ɗauki shekaru masu yawa har ta fidda rai da shi, sai gashi har gida, kuma ta dalilin ke da ta riƙe ɗin ta gano yaron nata. Did you get me? One never knows where his or her reward lies. Don haka ki zamo mai tausayi da taimako. Lastly, ki zama mai biyayya ga mijinki. That is all I have to say to you. Allah ya baku zaman lafiya." Ta goge hawayen da ya ki tsaya mata ta ce, "There is something you wanted telling me ɗazu kafin Farida ta shigo. Ka gaya min yanzu don Allah." Shiru ta ji yayi. Bayan lokaci ya ce, "It is too late. Telling you or not telling you will add nothing." Ta girgiza kai ta ce, "A'a, ka gaya min don Allah, yayi Shirin." Jin yayi shiru ta ce, "Kaji." Kallon wayarta ta yi da sauri jin alamar shigowar kira. Ta ga Khalil ke kiranta. Da sauri ta ce, "Ya Shirin, ana kira na, sai da safe." A hankali ya ce, "Alright, good night." Daga haka ta katse kiranta. Da sauri ta ɗaga kiran Khalil. Sallama ta yi masa ya amsa. Ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Da wa kike waya?" Sosai gaban ta ya faɗi ta ce, "A'a, mami na kira." Ya ce, "Wace mamin?" Rasa abin da za ta ce masa ta yi. Da sauri ta ce, "Antina ce." Ya ce, "Okay, I see." Shiru ta yi. Ya ce, "Har za ki kwanta kenan?" Ta ce, "Mm." Ya ce, "Okay, sai da safe." Jikinta ya yi sanyi. A hankali ta ce, "Amma kai ka ce za ka kira ni mu yi magana after isha'i." Ya ce, "You have exhausted all the streets to talk to me. Talking to someone. Gobe da safe sai mu yi magana. Sai da safe." Kuka ta sakar masa. Ya miƙe zaune daga kwancen da yake. Da sauri ya ce, "Hasbunallah, look now, ki yi haƙuri, ki daina kukan nan, sai ki gaya min gaskiyan da wanda kike waya idan kina son mu shirya." Cikin rawan murya ta ce, "Yaya Shirim ne, kuma wallahi nasiha kawai yake min in yi maka biyayya." Shiru ya yi kafin ya ɗan yi murmushi ya ce, "To, Allah ya sa kin ɗauka." A hankali ta dinga goge idonta. Murya can ƙasa ya ce, "Haka za a ɗaura auren gobe a kawo min ke ki yi ta kuka ki hana ni bacci ko?" Turo baki ta yi bata ce masa komai ba. Yayi murmushi ya ce, "Ba zan bari ki kuka mara dalili ba gobe insha Allahu." To masu sauraro, duka duka ina ga anan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.